Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku a cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum yake zaƙulo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i na hunturu muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta, zamantakewar iyali, mahimmancin girmama ɗan adam, yadda wasu al'umma ke cin Wata doguwar riga ta sa wacce ta fi fatar jikinta tamkar da ita aka halicce ta, sai ƙaramin mayafin rigar da shi ma ko kayafa ba zai kai ka faɗarka ba dan bai shiga girman mayafin yara ba. Takalmin da ta sa mai tsinin gaske ne wanda ake masa laƙabi da high heels, dan irin tsinansa ya kusa rabin biro. Haka haka dai ta yi fakin da gashin kanta, don dama ita ma abociyar yin fakin ce, don da wahala ta saki gashinta ya sauko a bisa kafaɗarta. Haka ta ɗauko wani baƙin gilashi wawa keke ta manna idanta da shi, ta sanya turare, ta ɗaura ɗan kwali a kanta, ta zuba kuɗi a jaka, ta fita. Bata damu da zuwa falon manya ba, don ta ga tana da baƙuwa, tana baƙin cikin gaida baƙin da momi take matsa mata akan lallai sai ta gaida su, shi yasa ta yi ficewarta. Ta jima tana kallon motar da har kashe ido take yi dan sheƙi. Ba za ka ce dilin mai matuƙar kyau da jan hankali, kuma tawanku iyawan kuwa don sai kashe ido hasken yake yi. Kun ji fa mai sauraro. Haka ta sanya hannu a bisa motar ta goga wai ko za ta ga datti, amma ba komai. Ta kuma shafa lokaci guda, ta haɗe rai da kiran Shitin cikin ɗaga murya, sai da ta yi kiransa sau uku sannan ta ƙarasa inda suke ba ta da yin sallama ko ladabi ba, cikin isa da taƙama ta ce, "Ina Shiti yake?" Kallanta suka yi lokaci guda kuma suka kalli juna suka ce, "Ya haƙuri hajiya, ya fita don yanzu aka yi kiransa daga ofis ɗin ogan shi, shi yasa kika." Da Allah yi min shiru, dan duk bakin ku ɗaya, kuma wallahi ya yi sa'a, dan da yana nan da yau sai ya bar aiki, tunda bai san me yake yi ba kuma bai san aikinsa ba. Su kam sun yi shiru kamar ruwa ya cinye su don tsoron bala'inta da jarabarta, ko na tankawa da wata kalma ko da ta haƙuri ce ba su ce ba, to abin da akanka zai ƙare, shi yasa suka yi shiru kamar ruwa ya cinye su. Ta ɗan yi taku uku sannan ta tsaya ta ce, "Isa, ka zo ka wanke min wannan motar don bata fita ba." Tana gama wannan magana ta juya ta tafi. Isa kuwa tuni ya nufi wajen, ya ɗauko mesa, ya janyo ruwa, ya dai ɗauko komai da zai wanke motar. Yana ƙoƙarin farawa ta dubi agogon zinarin da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta ta ce, "Kaga, kawai bashi, na ga so kike ka ɓata min lokaci." Shi kam Isa bai ce wani abu, ya kwashe duk kayan da ya ɗebo, Ya mayar ita ku ta buɗe motar ta shiga ta wani fige ta da ƙarfi tamkar mai yin gasar tseren motoci, dan dama haka take yi idan ta hau mota sai ta ƙura gaba ɗaya malejin motar kuma babu kaucewa duk abin da ta samu, dan tana tunƙaho da akwai da kuma ikirarin ita 'yar wani ce ko a jikinta, don ko mai ta lalata idan aka ce ta biya tana tunƙaho suna da kuɗi ba yacce za a yi da ita. Domin cewa ta yi Allah ne ya basu, ya zama wajibi ta nuna wa duniya cewa Allah ya yi musu arziki. Gudu take ta sanya waƙar Indiya tana bi, don dama duk wata kalar waƙar Indiya ta gama yin haddarta, duk da bata san fassararta ba, amma yi take yi a wannan lokaci. Ham kahi kisini hararan hidala, oh ham kahi kisini hararan hidala. Haka ta dinga rera wannan waƙar, ji ta ana tsayar da ita tamkar wacce ta kashe mutum, ganin yadda ake so a kashe mata dodon kunne ne ya sa ta saurin taka birki. Ta kusa minti ɗaya sannan ta fito cikin fushi wanda har an ɗan fara taruwa. Wani tsagerin matashi wanda a gefen fuskarsa ya sha sara kamar kashi ya zo gabanta, sai daka ka warin rana yake, ya tsaya yana zare mata ido sannan ya ce,
Ƙayataccen shirin nan naku mai suna Girki Adon Mace na sanar ɗaukacin masu sauraro cewa har yanzu ana ci gaba da siyar da ƙayataccen mashahurin littafin koyar da girke-girke na gida da na ƙasashen ƙetare mai suna Girki Adon Mace fitowa ta farko. Domin neman ku mallaki naku littafin sai ku garzayo gidan rediyon Garanti Hasken Al'umma da ke lamba 9 akan titin Abdullahi Bayero, rukunin gidajen Nasarawa GRA a Kanon Dabo. Hanzarta ku mallaki naku littafin mai suna Girki Adon Mace.
Ke dan gidanku waye ubanki a cikin garin nan? Kin isa ki mana barna har a dinga biyo ki ana ki tsaya kina kin tsayawa kuma ki banza da mutane? To mu ba a mana haka, dan ko 'yar gwamna ce ta yi mana wannan barna dole ta tsaya, balle ke sha sha sha. Jin ya yi shiru ne Sajida ta ja da baya ta jingina a cikin motar ta tare da cire gilashin da ke jikin fuskarta. To talaka, ɗan talakawa, kai sani ni ba sa'ar ka bace ba, balle kuma 'yar gwamna, don gwamnati ba a bar wasa bace ba, balle ka dinga kuri. Kai waye da zaka buɗe wannan ƙazamin bakin naka mai kama da bakin kada, ka dinga nuna min tsagun da yake gefen bakinka? Ai kun yi kaɗan, kada kuma buɗe min bakinka, in kuma ka ƙi wallahi zaka gane kuranka, mara mutunci kawai, ɗan gidan marasa tarbiyya. Haka ta juya wajen wani tsoho da yake tsagalgalewa, kana ta ce, kai kuma tsohon da sai wani dagewa kake yi, kuma daga naka ƙarfin hali kake yi wajen yin magana, duk yunwa ce a jikinka. Ko da yake ni ban ga laifin da na yi ba, da har zaka zo ka buɗe min wawulo kana gaya min magana. Kai na saurara mani. Haba yarinya, kina ganin irin ɓarnar da kika yi fa, ki dubi yanda kika lalata wa mutane mashin kuma ana tsayar da ke kiki tsayawa, kamar ke ki dinga irin wannan ɗabi'a wacce bata dace ba. Juyawa ta yi ta kalle shi, ta kuma kalli mai wannan kalami, ta ga shi ma babba ne, dan a shekaru za su yi shekaru ɗaya da mahaifinta. Ta yi kamar za ta yi masa magana, amma ta fasa. Ta dubi babur ɗin da aka ce ta ragargaza shi, ta zagaya ta dubi gaban motarta, ta ga ta ɗan lotsa kaɗan har waje huɗu, sai wata ƙwafa ta zaro wayarta ta matsa gefe. Babu abin da suka ji ta ce kamar minti 2, ta kashe ta dawo ta shiga motarta. Da suka yi mata magana cewa za ta gudu, ta yi musu wani irin kallo ta ce, Tabbas na yi asara muddin na tsire wanda na ɗara. Haka suka yi mata ca, ita dai bata saurari kowa ba, ta yi banza da su. Mintuna kaɗan mahaifinta ya iso shi ma a cikin zundumemiyar mota ta alfarma tare da wasu mutane su biyu, dukkansu da kayan gida. Haka ya ƙaraso wajen a lokacin Sajida ta fito. Dadi ne ya ce, A'a, bebi na, me ke faruwa? Ina kuma mashin ɗin? Matashin da shi ne mamallakin mashin ɗin ya yi saurin cewa, Gani. Dadi ya jinjina kai ya ce, Yanzu kai don rashin adalci da kuma taurin rai irin na talaka, ka dokar mata motar ka sannan ka ce za ka sa a maganinta, har kana kirarin sai ka ga ubanta? To ni ne ubanta, da haka yallaɓai ka kama shi tare da duk wanda ya gaya mata ko da harafin A ce, ni na saka. Ai yana rufe baki mutane kowa ya ce, ƙafa mai na ci ban baki ba. Shi ko matashin nan mai dagewa har da yin zagi, shi aka so maganin ya juya a cikin waɗanda suke kewaye da wajen, har ma da mai mashin ɗin.
Dan ya san sai ya sha wahala fiye da tunanin shi, ya sa ya gudu ya bar mashin ɗin. In sun tafi ba su tafi da mashin ɗin nashi ba, ya dawo ya ɗauka. Faɗan da ya fi ƙarfinka, ai sai ka mai da shi wasa. ‘'Ya'yan gata, ƙarshen zance. Bara na takaita, bayan sun dawo gida, Daɗi ya sanya aka yi kiran Sajida falansu, ta shiga ko sallama babu ta ce, "Gani Daɗi, duk da ina ganin bai kamata ka sa a kira na da wannan tsohon daren ba, don baka sani ba ko na so mu barci, kaga sai wata matsalar ta zo ta same ni, dan ni na ga." Yi min shiru Sajida, ina so ki saisaita harshenki don ki gane cewa da wa kike magana. Daɗi ne katse mata maganar ta da faɗin haka cikin tsiwa kuma jiya ta ce, "Haba Alhaji, ya kamata kai mata a hankali, kaga yarinya ce, in ta yi hankali ai sai a yi mata ko ma menene." Yi min shiru ko ke ma ranki ya ɓaci, dan ko menene ke ce sila, dan ke ce kika ɗaure mata gindi ta dinga raina ni. Yarinyar nan ta fita na kowa a gidan nan, ki duba yadda muke da Malam Dauda, amma yau dan yi mata maganar kayan da ta sa ta zauna ta dinga masa rashin kunya, to wallahi ba zan lamunta ba. Karki kuma, dan ba sa'a yinki ba ne ba, in kuma kinki zan yi mugun saba miki. Dadi, Sajida ta faɗi haka cikin murya mai cike da sanyin kuka, ta girgiza kai ta ce, "Daɗi, daɗi, daɗi, ni wallahi ka bani mamaki tunda har za haɗa ni da kai, ka dinga fifita wani wanda jama'a da dama irina suke masa kallon mutum mafi kaskanci, amma yau ya sa ka zo ka dinga min faɗa ina kuma zub da hawaye. Wane ne shi? Wani irin matsayi ya taka? Amma tun da ka fifita makocinka akan yarka guda ɗaya tilo, shi kenan za ka gani." Tana gama wannan soki burutsu da rashin tarbiyya irin na 'ya'yan gata, ta fita da gudu ta nufi ɗakinta, tana zuwa ta faɗa gado ta soma rera kuka. Iyayenta kuwa tuni sun ruɗe, suka zo suka dinga lallashinta, suka yi mata alƙawarin duk wanda ya kuma kawo gulmarta sai sun yi shari'a da su. Da ƙyar dai aka samu kanta. Haka kuma ya kuma ba ta damar taka kowa yanda take so, don ta lura iyayenta ba sa son ɓacin ranta ko kaɗan, don haka dole ta yi duk abin da ranta ya so, don babu wanda zai takura mata balle ya hana ta sukuni. Kuma sai ta yi wa Malam Dauda cikakken kashedi don kada ya kuma yi mata haka. Ikon Allah sai dai kallo, wata miyar sai dai a makota. Domin mu a nan arewacin Najeriya, musamman ma Hausa Fulani, ba mu saba da irin wannan al'ada ba ta raina na gaba da mu. Domin iyayenmu ababen alfaharinmu ne kuma ababen sanmu ne, kuma su ne tarbiyya ta rataya a kansu domin nusar da 'ya'yayensu hanyar da ta kasance miƙaƙƙiya, hanya madaidaiciya. Domin yawan nuna wa ɗa ko 'ya so, hakan ne ke tunzura shi har ya zo ya kauce ga hanya miƙaƙƙiya. Allah ka saka wa da iyayenmu alkhairi, waɗanda kuma suka rasa iyayensu, Allah, Allah muna roƙonka ka ji kansu, kai musu rahama, ka kyautata makwancinsu, ka sa idan tamu ta zo mu cika da kalmar imani. Allahumma amin. Tabbas idan aka bi iyaye za a dace, dacewa kuma ta har abadan abadina. Allah ka samu dace, amin. Daga kuma jirgina zai sauka a cunkus ɗakin tsimma, wato Ikko garin Legas. Yau ma kamar kullum Farida tana kwance a doguwar kujera ta yi rigingine, lokaci-lokaci takan share hawaye. Tabbas Dakta bai yi mata adalci ba, mai yasa ya yi layar zana, mai yasa za ta dinga son ganinsa da kuma son jin muryarsa, amma ya yi mata nisa, kullum mafarkinta bai shiga ya dawo ba, amma shiru. Ya Allah, ka sa bai mutu ba, ta faɗa ka a cikin murya mai matsanancin rauni. Lokaci guda kuma ta miƙe ta nufi kicin don cikinta babu komai, gara ta dafa ruwan zafi ta sha ko 'ya'yan hanjinta sun ware. Ta jima tana duba inda sukari yake amma bata samu ba, don haka ta koma ta haƙura, don ta ga kwana biyu Sunadiya sun daina shigowa, shi yasa ita ma bata nemi kowa ba, don dama cika mata kunni suke yi. Bata jima da shigewa ba, Musan ya shigo cikin shuɗiyar shadda, yana ta ƙamshi, ya ɗan gifta ta, sannan ya tsaya ba tare da ya juyo ya kalle ta ba, ya ce, "In kin ga dama ki je babban falo, Momi da Abba suna son ganin ki. In kuma na ki sai a kore daga cikin duniyar." Ita ma Farida ta ba shi amsa da faɗin wannan magana, kuma ita ma ba tare da ta kalle shi ba. "Babu wanda zai kore ki daga duniyar ki, amma tabbas za a kore ki daga gidan da zarar asirinki ya tonu." Farida ce ta miƙe tare da yin wani murmushi, kana ta ce, "A mafarki ba? Dan ba a mafarki ba, ai ba za ka iya aiwatar da komai ba."
Dan ni na san wannan kalmar taka, kuma ina so in gaya maka daga yau ba za ka kuma yi min kallon lalatacciyar mace ba, dan na samu kulawa, kuɗi irin na mahaifina, da kasancewa ta ni kaɗai ce a wajensu. Bai sa sun goya min baya ba in raina wanda ba shi da shi ba. Ni ce kawai nake jin cewa ba ɗaya muke da talaka ba. Sai ta ɗan yi shiru tare da miƙewa tsaye ta yi taku zuwa bakin ƙofa, sannan ta tsaya ta ce, Musin, ina so kai min alƙawarin tsakaninka da Allah cewa in dai na gaya wa iyayenka gaskiya za ka sake ni ba sai na haihu ba? Dan ni ma na yi tunanin a raina na ga ban ma adalci ba tunda baka aikata laifi ba, na kuma ce kayi. In har na sake na liƙa maka abin da ba naka ba, na san Allah ba zai taɓa bari na ba. Da haka in dai kai min alƙawari, ni kuma yau zan gaya wa iyayenka gaskiya ta. Musin ne ya tako shi ma ya tsaya a gefenta ba tare da ya kalle ta ba, ya ce cikin murya mara sauti, ina so ki sani Farida, na jima da ganewa ki maƙaryaciya ce, kuma har abada ba zan taɓa kallon ki a matsayin mace nagartacciya ba ko mai gaskiya. Daka zan yi miki duk abin da yake so in har kika gaya wa iyayena gaskiya, duk da zai yi wahala ki iya faɗar gaskiya kai tsaye, don ki riga kin saba da ƙarya ta zame miki jiki. Kin ga ashe Allah ɗaya kawai zaki ce min in amince da ki, bayan haka babu abin da zaki ce min na yadda da ki, dan ni tuni na gane ki, na kuma gane kalar ki. Haka zalika na jera ki a matsayin maƙaryaciya ta ajin farko. Haka Farida ta juya ta kalli Musin ido cikin ido. Duk da jin zafin kalaman da ya gaya mata, bai hana mata yin murmushi ba har sai da haƙoranta suka fito ta ce, tabbas Musin, haka kake ɗauka ta, amma ina so ka sani babu wani abu da zan samu daga gare ka in har ne maka ƙarya, duk da ƙaddara ta ta sa na yi ƙarya. To yanzu na gane kurena kuma na gane laifina, daga yau ba za ka kuma yi min kallon maƙaryaciya ba. Tana gama wannan magana ta juya ta fice ta bar sa a nan yana huci. Falon da ya ce ana kiranta nan ta shiga ta yi sallama a lokacin da ta sanya ƙafarta. Tare su ukun suka amsa mata, wato Momi da 'ya'yanta guda biyu. Ta nemi waje ta zauna a kujerar da ke fuskantar Momi. Cikin girmamawa ta ce, Momi gani, yanzu ya ce kina kirana. Momi ce ta yi saurin kallanta don yadda ta ce, wato ba ma za ta ce Musin ɗin ba, amma duk da haka ta basar. Shi ma Musin a wannan lokaci ya yi sallama ya shigo idansa akan Farida, ya nemi mata wani irin mugun kallo wanda har ran Momi ba ta so ba, don ma Faridan ko kallonsa ba ta yi ba, balle ta san abin da yake faruwa. A can gefen Ummi ya zauna, amma Momi ta yi masa wani irin kallo ta ce, koma can. Ta nuna masa kusa da Farida. Tare suka yi sauran kallon juna shi da Farida, lokaci guda kuma duk suka ɗauke kawunansu, kowa yana jin haushin ɗan uwansa. Farida, Momi ce ta kiran sunanta cikin tausasawa. Farida ta yi saurin kallon Momi, sannan ita ma ta amsa cikin ladabi kanta asunkuye. Momi kuwa ta ci gaba da cewa, Farida, ina ganin gobe in Allah ya kai mu, ya kamata Musin ya kai ki asibiti don duba lafiyarki. Don na jima ina ta tunane-tunane. Yanzu tunda lokaci bai ƙure ba, ya kai ki a duba lafiyarki. Farida, ciki wata 8 a ce har yanzu babu alamun sa ko motsi, kuma na tambaye ki tun a baya kin ce ba kya ji, kina buƙatar a yi bincike a ga yadda kike, da haka ki je ki shirya, ki zo yanzu ya kai ki. Musin ne ya saurin kallon mahaifiyarsa ya ce, haba Momi, yaya zan girbi shukar da ban yi ba? Ina ganin ita ce kaɗai ya kamata ta je, ko Ummi ta raka ta zai fi, amma ba ni ba. Yi min shiru Musin, dole ne kai zaka kai ta, in ko ban isa da kai ba ka gaya min in sani, in ya so sai in kai ta da kaina. Ba shi da yadda zai yi, dole ya bi umarnin mahaifiyarsa wajen ɗaukar Farida zuwa asibiti don a duba lafiyar cikinta da kuma shi kansa abin da yake ciki. Amma abin mamaki, amsa ta farko da likita ya gaya wa Musin shine matarsa ba ta da komai, hasali ma ba ta cikin tsarki a yanzu haka. Haka Farida ta yi saurin kallon dakta ta ce, haba likita, me yasa zaka ce haka? Abin da kullum yana motsawa ina ji, amma ka ce wai ban da ciki? Tabbas ka sake gujinka don wannan bai yi ba. Kai, wasa farin girki. Don yadda Farida ta dinga wahalar da Musin wajen zaryar asibiti, hoto kuwa an yi yafi a ƙirga, amma ba komai. Haka aka dinga zayyar asibiti, amma duk inda suka je sai a ce musu babu komai, hoto kuwa an yi yafi 10. Ƙarshe dai aka shirya fita da ita ƙasar Egypt, wato Misira, don suna da ƙwarewa a irin wannan ɓangare. An yi komai na tafiya, ranar kawai ake jira don yau ya rage kwana 4 si wannan tafiya. Hakan ya sa Hankalin Farida ya tashi, ta yanke shawarar gara kawai ta gaya wa Hajiya gaskiya don wataƙila su yi fushi su sa ɗansu ya sake ta, kuma irin sakin da babu yadda za a yi ta dawo, wato saki uku ras. Wani tunani ne yasa har ta kwanta, amma ta tashi ta ɗauki hijabinta ta sanya ta nufi ɓangaren su Momi. Turƙashi, me ke shirin faruwa? To masu sauraro, domin samun wasu jerin zafafan littattafai ku taɓa ni ta wannan lambar 091 B8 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 54, wata kwande 091 B8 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 54. Mu haɗu ta WhatsApp. Ga masu son tafka muhawara ko kuma neman wasu daga cikin jerin gwanan zafafan littattafanmu na Hausa, sai ku taɓa mu ta wannan lambar 091 B8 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 54, wata kamde 091 B8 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 54. Mu haɗu ta WhatsApp. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirin Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora akan wannan tasha mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ce kyauta. A madadin Alhaji Adamu, ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba idan mai duka ya kai mu. Bisalam.